Dr. Maryam Nasir Aliyu na ɗaya daga cikin mata a nan arewacin Najeriya da ta jajirce tare da ƙudurin cika burinta na karantar ilimin kimiyya duk da ƙalubalen da wasu matan da ke yankin ke bayyanawa suna fuskanta wurin karantar ilimin. Dr. Maryam ba kimiyya kawai ta karanta ba, ta karanci ɗaya daga cikin kimiyyoyin da ake ganin sun fi kowanne wahala, wanda a mafi yawan lokuta ba mata kaɗai ba har da mazan ma na ƙauracewa wannan karatun. Dr. Maryam ta kasance ƙwararriyar likita ce wacce ta shahara wurin kula da marasa lafiya a asibitoci. Ko waɗanne dalilai ne suka sa mata a arewacin Najeriya kasa yin koyi da zama irin su Dr. Maryam? Waɗanne hanyoyi za a bi don ƙarfafawa matan arewacin Najeriya don ganin sun karanci fannin kimiyya? Shirin Najeriya a yau na wannan rana zai duba wannan lamari don gano irin ƙalubalen da matan arewa ke fuskanta wajen karantar ilimin kimiyya da kuma hanyoyin da za a bi don ƙarfafa musu gwiwa. Kamar yadda kuka ji a shimfiɗar shirin, mun samu zantawa da Dr. Maryam Nasir Aliyu, ƙwararriyar likita, don jin abin da ya ƙarfafa mata gwiwa ta karanci kimiyya da kuma irin faɗi tashin da ta fuskanta.
Gaskiya tun ina yarinya ƙarama likitoci suna birge ni, musamman likitoci mata. Irin ga sun sako kayayyakin su nan na aiki suna yawo a asibiti suna aikace-aikacen su, to abin yana birge ni. Sannan kuma wani abu da yake ƙara birge ni da ya zama kamar shi ne nake ƙoƙarin in ga na cimma, shine in aka zo akwai wani likita na da in muka je ganin sa sai a ce mana mu ɗan jira yana tiyata. To wannan abin yana matuƙar birge ni. To ni ma sai nake cewa ai ina son a ce ni ma wata rana na kai matsayin da za a zo nema na a ce a jira ni ina wannan tiyata din, ina ceto rayuwar mutane da al'umma haka. To wannan dai gaskiya tun daga nan na fara, tun daga wannan matakin ina jin shekaru 4 ko 5 haka da haihuwa. To haka kuma ina karatu primary, na gama primary na shiga secondary ina yi. To lokacin ana kusa da zan yi jarabawar WAEC ta gama secondary kenan, sai ya zamana na ɗan hankali na ya ɗan rabu. Ina sha'awar likitancin dai, sannan kuma sai na fara sha'awar ɓangaren architecture, wato ɓangaren zane-zanen gininnika. To amma dai sai kuma nake komawa da wannan magana ta cewa an zo nema na ana jira na ina tiyata ɗin nan. To aka ga mutum ne mai mahimmanci da za a ce kana tiyata na ana jiran ka, kuma an zauna ana jiran naka ɗin. To sai hankali na dai kuma sai ya fi karkata a ɓangaren likitanci ɗin. Kuma alhamdulillah na fara karatun duk dai da dai ba karatu ne mai wahala. Sannan kuma na zo ne aure ina karatun, na zo na fara haihuwa kuma still dai ina karatun dai ban gama ba. Kuma abu ne da ba wai ba sabawa aka yi da shi ba a ce mace mai karatun likitanci ta zo tana ta yi aure ta haihu, dan ina ga ajin mu ni na fara. Amma sai ya zamana kuma na buɗe wa mutane da yawa da suka ga okay ashe za a iya yin haka ɗin, sai mata da yawa kuma sun bibbiyo baya. To alhamdulillah har na gama karatun, abin da ya ƙara ƙarfafa ta kuma lokacin da na fara aikin likitancin. Saboda da na fara asibitin Murtala na fara aiki, na fara wato a housemanship kenan. To irin mutanen da suke zuwa daga garuruwa, daga ƙauyuka, kaga mutum ma wani in ba nan asibitin ba ba ta yanda za a yi ku taɓa mu'amala da shi. To ya zo kuma ya kawo matsalarsa, kuma alhamdulillah Allah cikin ikonsa ka samu ka warware masa wannan matsala ɗin ya tashi ya koma gida. To wannan abin yana sai in ji hankali na ya kwanta, wato bana nadamar wannan ɓangare da na shiga. Musamman a ɓangaren mata irin masu ciki da masu haihuwa ɗin nan. Kuma dai ana alhamdulillah na cimma wannan burin na wani an zo ana jira na ɗin a ce ina tiyata ɗin. To ana gaskiya wannan ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewa to ai matsalolin ma wanda muke gani a asibiti, ma'ana akwai waɗanda suke a cikin al'umma da ba su ma zo asibitin ba. To wani abu da ya ƙara tura ni shine wurin ɓangaren wayar da kan al'umma akan cututtuka, musamman cututtukan da suka fi addaban mata. To akwai lokacin da shekarun baya 2015 haka zuwa 16, da wata anti ɗina da kuma wata ƙawata aka gano suna da cutar kansa ta mama, sankaran mama.
To kuma sai da muna magana akan dai abubuwan, sai na ga kamar mutane ma ba su ma da ilimi, ba su da wayewa akan ita wannan cuta. Kuma ga ta tana addaban mata, in fact ta fi addaban mata fiye da kowace kansa a duniya.
To dakta, wannan abu na zuwa ne a daidai lokacin da za mu iya cewa kin tsinci kanki a wata irin al'umma wanda suke gudun canji, za mu iya cewa, ko kuma ba sa karɓan canji da wuri. Sa'annan kuma akwai irin wannan tunanin da ake cewa ai mace idan har ta wuce waɗansu shekaru za ta iya ma rasa mijin aure saboda yanayin tunani. Ga kuma wannan karatun da kike na kimiyya ma gaba ɗaya, balantana mai maganan karatun likitanci, abu ne da ke ɗaukar lokaci. Yaya kike kallon wannan ƙalubalen da mata kila yana ɗaya daga cikin abin da yake karya musu gwiwa wurin karantan irin waɗannan fanni?
Gaskiya akwai wannan matsalar gaskiya. Ba ma amfanin mu tsaya wani ɓoye-ɓoye, wannan matsala kan matsala ce da muke fuskantar ta. Akwai wannan stigma ɗin. Za a ce in kina karatun likitanci ko kina irin wannan karatu mai zurfi ɗin, aikin waye da yawa, ko kin fi ƙarfin aure da makamantansu. Amma shi aure fa ba haka ba ne, kowace mace da ka ganta Allah ya yi mata mijinta. Wanda kuma Allah dama ya tsago ba za su yi auren ba, su ma dama akwai su, kamar mun san sahabbai da yawa da ba su yi aure ba, da annabawa da yawa da ba su yi aure ba. Ba wai ba su cika mutane ba, kawai dai aure ba Allah bai yi za su yi auren ba. To wannan din, kamar ni yanzu mijina likita ne, shi ma consultant ne a ɓangaren spine. Likitan kashi ne, yana aiki da ɓargo. To shi ma kaga karatunsa din ai ba mai sauƙi ba ne, tunda sai da bayan karatun likita, karatun makarantar wannan din da ya zama likita din, sai da aka dora kuma wasu shekarun kuma kafin ya zama ya kware a wannan ɓangare din. To amma ma'ana shine ka duba wanda zai taimaka maka wurin kai ma ka samu kai naka karatu ko kai ma naka ci gaban ya samu. Kamar mai gidana, alhamdulillah, gaskiya ba shi da wata matsala. Ko me nake na sa gaba yana cikin waɗanda suke tura ni. Akwai lokacin ma da zan ce ni na gaji ma ba zan iya fita ba, irin na gaji, ka sa abubuwan da yawa, ka gama na aiki, ka dawo gida, harkar iyali da wane ne, in ce gobe ni na gaji, gaskiya ba zan iya fita ba. Haka zai lallaba ni ya ce, to in biki fita ba, wa'annan mutanen da kike yi wa kaza da kaza da kaza, waye zai musu? Ki daure ki yi haƙuri ɗin ki fita haka. To idan aka samu wannan mai wanda zai rinka tura mace ɗin, ko a iyaye ne ko a ɓangaren mazaje ɗin ne, in Allah da shi ma zai taimaka. Amma gaskiya wannan ƙalubale ne da ake fuskanta, don wani lokacin zaka ga ko macen ta yi aure ko da auren nata, sai kuma zargi ya shiga tsakanin mai gidan da ita, musamman likitoci mata da kuma masu aikin jinya, wato nurses kenan. Sai kaga ana cewa ai akwai zargi, mijin ya fara suspecting, yana zargin ta, a ta kai dare ta kwana, ya za a shi mata da aka sani tana kwana a gida, yau kuma matarsa shi a wani wuri za ta kwana. Duk wannan gaskiya yana kawo mana tsaiko. To wasu sai ka ga ma sun haƙura gaskiya, sun bar fannin. Akwai wanda zaka ga sun karanta likita, sun gama karatun likitancin ma, amma ba sa aiki saboda irin wannan matsalolin da suke faruwa. To amma alhamdulillah, har abada muna son mu nuna ɗin kan cewa eh, ana yi fa, gashi nan ana yi ɗin, mu ma mu zama wa wasu wannan Kamar yawwa, eh, mu nuna musu kan cewa mu ma gashi dai, mu ma da auren namu dai haka muke ta lallabawa din dai ana yi, kuma ana samun abin da ake nema din, insha Allah.
abun koyo. A cikin bayanin kike bayyana mana nasarorin da kika samu a kan wannan harka na likitanci. Kila akwai wani kira da zaki yi ga musamman matan arewacin ƙasar nan da suke ganin cewa ai harkar kimiyya, musamman idan aka taɓo batun likitanci, abu ne mai wahala da ba za su iya yi ba, tun da farko abin kan ba su tsoro, shi yake karya musu ƙwarin gwiwan shiga wannan harkan karanta kimiyya. Wani irin kira zaki ga musamman matan arewa akan wannan tsoro da suke yi?
Gaskiya kira dai guda ɗaya zan musu, ba karatu ne ko ba wannan ne da yake gagara ba, tun da gashi mu duk mun yi, kuma alhamdulillah duk dama duk wani abu da za ka yi wanda yake da amfani baya zuwa maka da sauƙi gaskiya. So dama komai sai an yi haƙuri, amma haƙuri na takaitaccen lokaci ne. In aka yi wannan haƙuri ɗin, aka mai da hankali aka yi karatu ɗin, gaskiya abu ne da za a ji daɗinsa, ba wai kai kaɗai ba ma, a cikin gidanka ma za a ji daɗin wannan karatu ɗin, haka al'umma za a amfana da wannan karatun.
Dr. Maryam Nasir Aliyu kenan, wata ƙwararren likita, a yayin zantawar mu da ita. Arewacin Najeriya na fuskantar ƙarancin masu karatun kimiyya, musamman daga ɓangaren mata. Ko menene dalilan da ya sa wasu daga cikinsu ke gudun wannan fanni na ilimi?
Dalilan da suka sa na zaɓi kar in In karanci kimiyya da fasaha shine saboda na farko dai muna kallon kimiyya a matsayin abin tsoro da wani abu gingiringin babba wanda nake ganin idan na shiga ba zan iya fitowa ba. Sannan kuma ina ma kimiyya kallon abun da ba daɗi, ba nishaɗi a ciki, ba faɗakarwa, ba komai a cikin shi. Domin theories ne kawai za a yi ta yi da wasu abubuwa da mutum ba ganewa yake ba. Saboda babu abun da mutum zai koya irin wanda ake nunawa a hannu gashi. Sannan kuma kimiyya ana mishi kallon masu ƙwaƙwalwa, masu baiwa su kaɗai za su iya yin kimiyya. Ni kuma ina ganin ban da baiwa da ƙwaƙwalwar da zan iya yin kimiyya, shi yasa ban je ba. Sannan kuma kimiyya tana da cin lokaci, kamun ka kai ƙarshen ta sai ka wahala, ka wahala kai. Ga lissafi a ciki, ga su ƙididdiga duka a cikin shi, su physics da chemistry da math. To duk su ne dalilan da yasa ban je ba. Na gwammaci na je ɓangaren su aikin jarida, aikin ɓangaren su Hausa, English, na je na yi gwammaci wa'annan.
Na zaɓi kar in karanta fannin kimiyya ne saboda ni duk abubuwan da suka haɗa da kimiyya suna bani wahala wajen fahimta.
Karantar ilimin kimiyya ba abu ba ne wanda zan so na yi, saboda misali a rayuwar da muke ciki a yanzu, mutane sun tattaru a guri ɗaya wanda shine fannin kimiyya. Kaɗan daga ciki ne suke duba sauran fannonin ilimi, wanda hakan shine dalilin da yasa ba a ba mawa sauran muhimmanci. Amma da ace mutane za su rarrabu, ace equally wa'innan na nan fannin, wa'innan na nan fannin, hakan ma zai rage ƙaruwan yawan marasa aikin yi saboda an rarrabu, kowa zai je ya nema. Amma idan aka ce mun taru a guri ɗaya, mun yi yawan da ba gaba ɗayan mu za mu samu aiki ba, dole wa'insu ne za su samu, wasu ba za su samu ba. Sannan ka karanta abu, tun daga abin da ka karanta bana tunanin wasu fannin kuma su za su ɗauke ka aiki saboda ga abin da ka karanta kenan.
Wasu matan arewacin Najeriya kenan ke bayyana mana dalilansu da suka sa suka ƙauracewa karatun kimiyya. Sai dai Hausawa na cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, a yayin da wasu suke ganin wahalar karantar kimiyya, wasu kuwa na ganin in ba kimiyyar ba, ba abin da za su iya karantawa.
Na zaɓi ilimin kimiyya ne saboda ina so in ga na karanci duk wani abu da yake da alaƙa kusa da rayuwa. Tun ina ƙarama nake burin karantar abin da yake haɗe da rayuwar ɗan adam, kuma ina jin daɗi a yanzu haka da nake karantar shi.
Abin da ya sa nake so in karanci kimiyya, ina so in san duk abin da ke faruwa a cikin duniya. Madama kana son ka san abin da ke faruwa a duniya gaba ɗayanta, to gaskiya dole ne sai ka karanci kimiyya. Ni buri na in ga na zama likita ko mai duba jini da sauransu. To indai har ina son in zama wannan abun, to dole ne sai na karanta kimiyya gaskiya. Kuma da na karanta kimiyya, da nake karatun kimiyya, na tabbatar da hakan gaskiya saboda akwai wani irin abubuwan ban mamaki. Kana duba, ya ma zan ce microscope ɗin da Hausa. Wani abu ne wanda kake gani ƙananan halittu wanda ta dalilin kimiyya ne za ka karance shi. To ka ga muhimmancin, kin ga muhimmancin karatun kimiyya kenan ɗaya kenan. Sannan ko da ko a ce ba ma kina duba irin harkar marasa lafiya ko wani abu ba ne, a'a, ko da a ce ciwon kimiyya ce kaɗai kike karantawa, akwai abubuwa ban mamaki a tattare da tafiya kimiyyan gaskiya.
Wannan kenan. Dr. Ahmed Jime na tsangayar koyar da malamai ilimin kimiyya a Jami'ar Maiduguri ya ce akwai babban gibi wanda dole ne a ƙarfafawa matan arewacin ƙasar nan gwiwa domin cike shi.
Gaskiya akwai babban gibi wanda rashin karatun fannin da ya jiɓanci ilimin kimiyya yake haifarwa al'ummarmu. Saboda ɓangare na karatun kimiyya ɓangare ne wanda akasari maza ne suka mamaye wannan ɓangaren. Idan ka duba ko a matakin karatu ko a matakin guraben aiki, idan ka duba maza kusan su ne kaso 70 na waɗanda suka karanci wannan abin da ya jiɓanci kimiyya, sannan kuma su ne suke aiki a wurin da ya buƙaci irin wannan ilimin. So ka ga ba ƙaramin koma baya ba ne. Ganin cewa idan abubuwa ana son su yi daidaito, mata ya kamata su samu ko kaso 45% na kowane yanki da ake da shi, na kowane ɓangaren aiki da na rayuwa. Saboda hakan shine zai kawo daidaito, ganin irin yawansu a cikin al'umma. Saboda yanzu in ka duba a haka, ko a ajin karatu ne ko a wani wuri da ake ganin ba na kimiyya ba ne, za ka ga ko sun fi yawa ko suna daidai da daida da maza. Amma idan aka zo ta ɓangaren kimiyya, sai ka ga yawansu bai taka kara ya karya ba. So gaskiya ba ƙaramin nakasu ne yake kawowa a harkoki na rayuwa ba. Misali, yanzu in ka duba ta ɓangaren da ya shafi kiwon lafiya, an fi son a same su, su ne suke da yawan da zai kai su za su kula da mata 'yan uwansu. Amma saboda samun irin wadatattun mata da za su cika giɓin, sai ka ga wani lokaci ana samun maza ne suke duba mata, wanda al'adance a nan rayuwarmu da kuma addinance a nan rayuwarmu ba haka aka so ba. Amma kaga saboda wannan gibi da ake da shi, sai ya zamanto ala tilas za a yi abin da ba shi aka so ba. So wayannan duk suna cikin irin cikas ɗin da rashin samun wadatattun gurbin mata da za su yi karanci kimiyya yake kawo mana a rayuwarmu na yau da kullum.
Na'am, to Doktor, daga cikin wanne abubuwa ne ko ƙalubale ne hakan zai iya haifarwa ga ci gaban al'umma?
Sosai, kamar yadda na faɗa, ai already yanzu haka zan ce akwai ƙalubalen. Saboda wani in ka tambaye shi zai ce maka shi saboda hakan ne ma ba zai so wata nasa ko muharramarsa ta je wani asibitin ko wani abu saboda irin wannan matsalar. Amma kuma ba zai yi tunanin cewa ya kamata ya taka rawar da shi ma ya kamata ya taka ɗin ba. To kaga saboda irin wannan already ya kawo mana ci baya a cikin al'amuranmu, saboda ba haka aka so ba. Ka san irin tunani na mutanenmu a nan, zan ce arewacin ƙasarmu nan, mafi yawan mu arewacin Najeriya, mafi yawan mu al'adarmu da addininmu ba haka ya tanada ba. To saboda haka wani zaka ga zai ce maka shi yana cikin dalilansa ma wanda ba zai sake da wata muharramarsa ta je ko asibiti ko wani abin da ya shafi haka ba, ba asibiti ba, hatta wurare irin na kasuwanci ko wurare na ofisoshin gwamnati ko wani abu dai da ya shafi irin wannan al'amuran, zaka ga ya kamata a ce ana samun daidaito tsakanin ma'aikata da suke aiki a wurin nan, tsakanin maza da mata, ta yanda za a sake, ta yanda za ka ga komai zai tafi yanda ya kamata.
To, Doktor, ko wannan matsalar daga ina take ne ko daga ina ta samu?
E, wannan gaskiya tana da ɓangarori da yawa da za mu ce su suka alakanta wannan matsalan ta ɗaure. Saboda in ka duba na ɗaya, nan ɓangaren mu sha'anin ilimi bai yi zurfi yanda ya kamata ba. Sannan kuma saboda addini da al'adarmu, ita 'ya mace muna ganin kamar bai kamata ta yi zurfi a karatu ba. Saboda wasu suna ganin in aka barta ta yi zurfi da cikin karatu, wala Allah za ta zo ta kangare ta fita daga hannu. So saboda haka zaka ga wani zai ce maka daga zarar ya mace ta kammala secondary school, ya kamata a aurar da ita ta je gidan miji ta karasa sauran rayuwarta. So kuma kaga wannan yana cikin babban abubuwan da suke haddasa irin wannan gibin kuma suke kawo ci baya cikin al'umma. So amma kuma in ka duba ko a rayuwarmu haka, za ka ga irin goyon baya da iyaye da 'yan uwa suke bawa ɗa namiji ya yi karatu ba kwatankacinsa suke bawa 'ya mace ba. Sun fi fifita karatun ɗa namiji akan karatun 'ya mace. Sannan kuma a wasu ɓangarorin mata suna taimakawa wajen gudanar da ayyukan cikin gida. So wannan shi ma yana iya ƙara karya musu gwiwa wajen ci gaba da karatu. Idan suka zo ba su samun wadataccen lokaci da za su yi karatu ko su yi bitan karatunsu, sai a shagaltar da su da ayyukan cikin gida. Wani sa'in ma a ɗaura musu talla su fita su je suna taimakawa iyalansu, ya gidansu da kuɗaɗen shiga. So irin waɗannan abubuwan su ma suna cikin abubuwan da suke contributing ma naƙasu da ake samu a wajen 'ya'ya mata su karanci kimiyya. So kaga in ba sun tsaya sun jajirce sun iya karatun nan da kyau ba, idan suka yi gaba sai kaga ba su da abin da ake buƙata wajen su yi karatun nan na kimiyya. Sanin kowa ne wannan ɓangare na kimiyya yana bukatan karatu mai zurfi mai kwari. Kowa sai ya iya karatunsa, akalla yana da 5 O-level credits a English da maths da biology da chemistry da physics da ba an yi ƙoƙari sosai ba, za ka ga karatun mutum ya koma baya.
So wayannan maddojin suna buƙatar mutum ya yi sa kuzari sosai, ya jajirce a kansu, ya iya su. To amma 'ya'ya mata za ka ga akasari ba su da wannan lokacin, suna zuwa gida sun shiga harkan aikin cikin gida, ko kuma an shagalta su da wasu abubuwa, kuma iyayen ma suna karya musu gwiwa, suna ganin cewa ya kamata 'ya mace kawai da zaran ta kai wani mataki a raka ta gidan miji. So wannan yana cikin babban ƙalubale da muke fuskanta.
To, Doktor, ina mafita?
Mafita shine gaskiya mu wayar da kan al'umma, mu nuna musu amfanin 'ya mace da namiji gaba ɗaya daidai yake a al'umma. A wani ɓangaren ma za a ce maka macen ya ma fi na namijin, saboda ya mace in ta yi karatu ita ne take da alhakin horas da yaranta a cikin gidanta. Kusan kaso 60 cikin 100 na alhakin horas da yara a cikin gida ya ta'allaka ne ga wuyan ya mace, saboda shi uba bayi da wadataccen lokaci. To saboda haka mu yi la'akari da irin waɗannan abubuwan, sai mu goyi bayan karatun 'ya'ya mata, ganin amfaninsu a cikin al'umma. So dole sai an wayar da kan al'ummarmu gaba ɗaya, kuma musamman yanzu akwai wasu tanade-tanade da gwamnatoci suke yi wajen ba da fifiko ma karatun 'ya mace. In ka duba akwai irin projects ɗin su Agile Adolescent Girls Initiative for Learning and Empowerment. Sannan kuma in ka duba wasu development partners irin su UNICEF da sauransu, duk suna ba da ƙarfi ga irin karatun 'ya mace da sauransu. So irin waɗannan matakan su ma suna taimakawa, amma babban abun shine mu wayar da kan al'ummarmu su fahimci amfanin karantar da 'ya'ya mace, sannan kuma mu ganar da su cewa dan 'ya mace ta yi karatu ba shine yake kawo kangarewarta ba. Ina amfanin ka ba da ita ta shiga kuma ba ta da irin wadataccen dabara da ilimi da za ta yi zaman gidan aure, kuma auren ya mutu ta dawo, ita ba ta yi karatun ba, kuma ba a yi zaman auren da take so din ba. So kaga an yi biyu babu. To saboda a alaka da irin wannan, so dole ne mutane su lura su gane cewa dan ya mace ta yi zurfin karatu ba shine yake kawo wannan matsalolin ba. A yi ƙoƙari a taimaka musu su kai irin matakin da ake so. So mata abin alfahari ne na kowa da kowa, kuma in an sha Allahu al'ummarmu za su yi alfahari da karatun ya mace. Shine abin da nake so jama'a su gane.
Dr. Ahmed Jime na tsangar koyar da malamai ilimin kimiyya daga Jami'ar Maiduguri kenan. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, nan gaba kaɗan za ku ji mu da tattaunawa da wata 'yar gwagwarmaya kuma mai rajin kare haƙƙoƙin mata. A dakace mu. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga nan Media Trust. Kuna iya sauraron shirin a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple Podcast, Buzzsprout, Spotify ko kuma TuneIn Radio. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci yana tattaunawa ne kan ƙalubalen da matan Arewa ke fuskanta wajen karantar ilimin kimiyya. Shin wace irin gudunmawa ce mata za su iya badawa a yankunan arewacin Najeriya idan suka mai da hankali wajen koyon ilimin kimiyya? Aisha Amoki wata 'yar gwagwarmaya ce kuma mai rajin kare haƙƙin mata. Ta ce ba a karan kansu kaɗai ba, mata a arewacin Najeriya za su iya taimakawa ƙananan hukumomin da suka fito.
Eh, akwai riba da yawa mutane za su samu, ba ma kawai a the whole world ba, ko ƙaramar hukumar su za su iya yin wani abin da zai burge ko kuma zai canza yanayin abubuwan da ke faruwa a hukumar su. Misali, zan iya cewa akwai wannan matar Professor Rabia Salihu Sa'ad, daga Kano take, ta karanta atmospheric and space weather a fannin physics. Yanzu yadda nake miki bayani, she is one of the top most physicists a Nigerians kuma a Nigeria, kuma ta yi tare suka kafa ƙungiyar Women in Physics, Women Physicists na Nigeria. Kin ga wannan ma ya ƙara buɗe Kano to the world. Amma banda haka ma ga akwai wata Dr. Zainab Shinkafi Bungudu ta from Kebbi State. Ita ma she read medicine, she's a pediatrician. Her focus yawanci is cancer and lafiyar mata.
Kin ga ko wannan, recently I saw her in UN talking about lafiyar mata and cancer haka. Wannan ma has opened ways for her ita ma a fannin kimiyya da fasaha. So ke ma ya mace karama, in kika karanta something, you can read on botany, you can read botany, you can read agriculture, study agriculture, do research. Kawai sai sunanki ke ma kiga an bunƙasa sunanki a all over the world, and you are doing a study on a particular plant da kila ma ba a sani a duniya ba, but yana nan unguwanku ko kuma yana nan karamar hukumar ku. These are all parts of things that you can do to ki ƙara riba ma familinki, ma kanki, ma unguwarki, ma hukumarki da Najeriya gaba ɗaya.
Na'am. To ya kike kallon ƙalubalen da yake tattare da karatun kimiyya da fasaha ga 'ya'ya mata?
Yanzu dai gaskiya, despite the fact cewa an samu ci gaba sosai a wajen training yara mata a kimiyya da fasaha, yawanci za ga high school, university akwai mata da yawa, amma still ba a samu an yi closing gap ɗin nan na wanda ake ce ma gender equality ko gender equity wajen field ɗin kimiyya da fasaha a duniyar ba. So muna, especially in the field ɗin kamar medicine, har yanzu muna samun rauni sosai saboda ba mata a medicine, engineering, har da agriculture. Ana neman mata sosai su yi joining wa'annan courses ɗin saboda su ƙara improving the economic advantage ma mata and the world entirely. So I think we need a lot of education, a lot of training, sai kuma we need the government to muna neman government su sa baki, su taimaka a haɗa hannu don a samu mata a wa'annan fields ɗin na kimiyya da fasaha da babu mata sosai.
To, menene saƙonki ga iyaye mata da kuma sauran 'yan uwa domin ganin cewa sun goya wa 'ya'ya mata masu tasowa wajen yin karatun kimiyya da fasaha baya?
Eh to, gaskiya su goyi bayan yara mata don su yi wa'annan karatun. Yawanci in kika ga mace ta tashi ta ce tana so ga engineering, sai ki ji ana ai engineering na maza ne, ba za ki iya aikin ba. A'a, akwai different aspects da yawa a engineering da mata ma za su iya yi ko daga gida. Za ki iya karanta engineering ki yi project management daga gida, wala kina gida abinki za ki dinga samun kuɗinki. Za ki iya karanta economics ki zama researcher, kina gida za ki samu kuɗinki. Ba sai kin je makaranta ba, sai kin dinga zuwa office ba, za ki iya zama consultant ko nursing, microbiology, something on oil and gas. Duka waɗannan there are other aspects da ba dai lallai sai kina waje za ki dinga aiki tare da maza ba, za ki iya zaman ki a gida ki. So ina kira ga iyaye da 'ya'ya mata da iyaye mata da su bar yaran su yi makaranta, su koya courses ɗin nan saboda su ma su samu something da za su iya yi ko ba su je waje ba, za su iya yi daga gida. Kuma wani lokacin za ki ga mace ta yi je makaranta, ta yi ƙoƙari, ta fito da first class, second class upper, har ta samu scholarship, sai a ce mata a'a, kar ta je. Don Allah a barta ta je. Wa'an na san ana ɗan, especially mu 'yan arewa, muna we are reserved haka cewa a kar ta je ta ɓaci ta kasa samun aure, mijin aure. Za ta samu kuma nagari. Balle ma yanzu ana neman mata su samu abin hannu su yi don su iya yanda economy ɗin yanzu take, namiji kawai ba zai iya yin komai da kanshi ba, macen ita ma sai ta ɗan taimaka masa. So in kin ga in tana ɗan aiki ko daga gida ne, she too za ta iya samu wani kuɗi daga hannu, kuma she will be able to train yaran kama yaranta da su zama good, intelligent education wise. So I think mata, dan Allah a bar su su je makaranta. Iyaye kuma ku goyi bayan ma yaranku su je makaranta.
Aisha Amoke wata 'yar gwagwarmaya kuma mai rajin kare haƙƙin mata kenan.
To da haka muka zo ƙarshen shirin, kada ku manta za ku iya sauraron Najeriya a Yau a duk lokacin da kuke so ta shafin intanet na aminiya.ng ko ta trustradio.com.ng ko ta tashoshin FM a wasu garuruwa da biranen arewacin Najeriya. Don ɗaukar nauyin shirin ko talla, a tuntuɓe mu a 08105573735. A madadin abokan aiki, Idris Bature ke sallama da ku daga nan Media Trust.